Tasirin da abokantaka ya mun gaskiya yana da yawa, duba da yadda cewa abokai da yawa sun taimaka ta wasu ɓangarori daban-daban, wanda akwai mutanen da ban taɓa tunanin zan yi hulɗa da su ba, amma ta sanadin aboki na yi hulɗa da su kuma cikin mutunci, kuma wanda har zuwa gobe ana tare ana harka ta mutunci da lumana. Gaskiya abokanta ba ƙaramin tasiri ta yi a rayuwata ba.
Abota tana daga cikin rayuwar ɗan adam, saboda idan ka samu ƙawa ko aboki na gari, yakan taimaka wajen gudanar da rayuwarka daidai wa daida. Misali, idan wani abin ya dame ka, za ka ga cewa za ka iya tuntuɓar shi ya baka shawara da sauransu. Akwai wata karin magana da ake cewa, "Show me your friend, I will tell you who you are." Ma'ana dai, ka nuna min abokinka, zan faɗa maka ko kai wane ne.
Ina taya kowa da kowa ranar abota ta duniya, wato World Friendship Day ko? To, Happy World Friendship Day ga kowa da kowa. Kuma a ƙawaye da abokai, akwai ƙawaye guda uku. Ba zan bari ma in amfani da kalmar akwai abokai guda uku, ina nufin da maza da mata kenan, da suka yi min aminci da halaccin da ban taɓa tunani a duniya za su yi ba. Kuma ba don wannan amincin da kusancin ba, da wataƙil hakan ba zai kasance ba. Da haka kenan abota na da muhimmanci. Sannan kuma a ofis, a nan bakin aiki, ina da mutane na na musamman. Kowa na musamman ne, amma dai akwai na musamman musamman, VVIP kenan. Rabi'atu Abdulrahman Hassan da Ummul Khairi Abubakar Ungogo, wato World Baby Friendship Day. Sai kuma yan autana, akwai Sultan Bello, waye kuma zan ce, kar ya ce ban saka shi ba, kar ya ce ban saka shi ba, Sadiq, har da kai, kai ma ina taya ka murnar wannan rana ta musamman. Sannan kuma sai babana na kaina, nawa ne na kaina ba na kowa ba, Ahmad Umar Musa, sai kuma dangi, wato Yusuf Suleiman Ahmad, dukkan ku ina taya ku wannan rana.
Abokai sun taka rawar gani sosai a rayuwata, musamman ta fuskar ci gaba tun daga karatu har zuwa gurin samun aiki. Don aiki da na yi applying na samu, link ɗin ma abokina ne ya turo min. So wannan abu ne da ba zan manta da shi ba. Duk da ni gaskiya ba tarin abokai ne da ni ba. Ina daina mu'amala da mutane da nake mu'amala da su, amma waɗanda na zaɓa a matsayin abokai to gaskiya ba su da yawa.
Allah ya wadata ni da abokanai na kirki na gari da dama, kuma ina gode ma Allah da na samu abokai irin nawa, don zan iya ce a duniya a halin da ake ciki yanzu ina da abokai kaɗan, amma duk wanda yake da irin abokanai irin nawa, gaskiya sai dai ya gode ma Ubangiji. Akwai wata yarinya da na taɓa nima ina so na aura a cikin zuciyata, kuma aurenta nake so na yi, amma sai aka samu akasi, wanda na aminta da shi ya ɗan raka ni fira sau ɗaya sau biyu haka, ban je da shi sosai ba, amma ya je ya zagaya ya kewaya kuma suna soyayya. Kaga wanda hakan kowa zai ɗauke shi a matsayin cin amana. So gaskiya abin da aboki ya taɓa mun kenan da baran taɓa mantawa ba.
Gaskiya abota abu ne mai muhimmanci, musamman idan kai dace da ƙawaye na gari waɗanda za ku yi kuka tare, ku yi dariya tare. Za ka ga wani zubin ma har an zama kamar 'yan uwa. Za ka je gidansu, matsalar ka za ka iya gaya musu, ko kuma in kana buƙatar wani abu, su ne mutane na farko da za ka gaya musu. Wasu ma za ka ga idan abotar ta yi abota sosai, za ka ga abin da 'yan gidanku ba su sani ba har za ka iya gaya wa ƙawayenka. Don haka abota abu ne mai matuƙar.
To, masha Allah, assalamu alaikum. Yau ake ranar abota ta duniya. To, muna taya abokai nagari, aminai nagari, waɗanda suka yi riƙe abota a matsayin amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. Matuƙar za a yi abota babu amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar a ciki, to abotar ba ta da wani amfani, domin la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahan bainan nas. Saboda haka a tabbatar da cewa duk abotar da za a yi, abota ce ta amana, abota ce ta gaya ma juna gaskiya, abota ce kamar yadda na faɗa ta horo da aikin alkhairi da kuma hani ga mummunan aiki.
Abokantaka gaskiya yana da matuƙar amfani, kuma alhamdulillah ina da abokai wanda bazan taɓa mantawa da shi ba, duk wani matsi da nake da shi na rayuwana ko wani shawara da nake da shi, Ina buƙatar, ina neman shawararsa gaskiya. Kuma wannan abokin nawa baran manta da shi ba, Abubakar. Kuma Abubakar yana zaune ne a Kano. Abokina da baran taɓa mantawa da shi ba, na san duk wani matsala da nake da shi, idan na kira Abubakar zai nema mun mafita a kai.
Eh, gaskiya abota tana da matuƙar muhimmanci, musamman a wannan lokaci da muka shiga wani hali na ƙuncin rayuwa. Za ka ga da yawa akwai abokin da in kana cikin damuwa ko ta rashin kuɗi ne misali, akwai abokin da idan ka tambaye shi kuɗi ko nawa ne, ko da ba shi da shi, zai iya maka. To ni ta ɓangare na dai akwai abokai da yawa, musamman a ɓangaren aikin rediyo, waɗanda suka yi min rana kuma na ɗauke su a matsayin abokai 'yan uwa jigo yanzu ma a rayuwata, kuma da su muke ci gaba da gwagwarmaya har yanzu. Sun mun abin da ba zan iya manta da shi ba, kuma sun zama abokan kuma abokan aiki kuma 'yan